Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata. Babi na 20. Ƙwarai kuwa riƙaƙƙen ɗan duba ne mai fakewa da ci da Alƙur'ani mai girma. Kuma duk yadda aka yi masani ne da wannan ilimin nasa yake fakewa da buɗe Alƙur'ani ya yi zancensa na bogi, ba tare da ya nuna cewar duban yake yi ba. Salati Inna ta hau yi tana neman yafiyar Ubangijinta. Inna, ai shi Allah mai rahama ne, baya kama bawa da laifin abin da bai sani ba. Sai dai ki istighfari, sannan ko gaba kada ki kuma neman taimakon wani bawa bayan Allah Maɗaukakin Sarki. Lalle rashin sani bai ba, wallahi har ka sa jikina ya yi sanyi. To amma ta yaya idan baka je an bincika maka ba za ka san matsalar da take damunka? Murmushi Abbi ya yi. Inna, ba a ƙi neman taimako ba, domin sihiri gaskiya ne. Haka zalika jinnu gaskiya ne. To amma sai aka ce ka nema ta hanya tsarkakkiya wacce ba za ka kauce ba. Akwai azkar wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Lallai jikin Inna ya yi wani irin sanyi. Nan da nan ta ɗauki carbi ta dinga istighfari. Lallai Allah ya so ta da rahama, ita ma fa abin ya ɗan ba ta mamaki. Yacce ta ga Alaramma ya dage yana ta bayani kamar a gabansa aka yi komi. Ashe ɗan duba ne ya fake da buɗe Alƙur'ani domin ya ribace su. Lallai mutane ba tsoron Allah. Abbi ya ce, idan ma Asiya ta yi wa Ali sihiri ai ita da Allah, kuma na tabbata addu'a da sadaka da saukar Alƙur'ani mai girma da na sa a yi masa shi ne Allah yake karya komi. Sannan kuma lokacin auren nasa ne ya yi, a da mu ɗauka lokacin ne bai ba. Ba zan wa Asiya komi ba, zan bar ta da halinta. Da sannu Allah zai tona mata asiri. Maganar ɓoye mata maganar auren Aliyu kuma zan bi faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, da ya ce ku ɓoye neman aurenku ku bayyana samun shi. Amma ba domin tsoronta ba, saboda ita bata isa ta hana ba idan Allah ya ƙaddara. Domin Allah da kansa ya ce, idan na ba wani daga cikin bayina abu, idan abin da ke cikin duniya da duniyar za ta haɗu domin ta hana shi ba su isa ba. Haka ne Babayo, wallahi duk jikina ya yi sanyi. Shi ya sa sani yake da daɗi, lallai ilimi kogi ne. Murmushi Abbi ya yi. Haka ne Inna, sannan kuma saɓanin malamai rahama ne. Ta yiwu abin da na faɗi wani malamin ya nuna ba haka ba ne, wani kuma ya nuna shi ne daidai. Ni dai iya sani na na faɗa, Allah shi ne masanin komai. Abbi ya ƙara faɗin maganar. Inna ta ce, ni daman wallahi Ɗaharatu babar waccan yarinyar da take min aiki ita ta haɗa ni da shi. Amma ba da ban haka ba ina na san wajen 'yan duba. Abi ya ce to Inna ki dai dinga taka tsantsan kada son zuciya ya kai mu ga faɗawa halaka. Duk abin da Allah baya so mu yi ƙoƙarin kauce masa. Haka zalika duk abin da ɗan duba zai gaya maka to ka ji shi da kunne amma kar ka yi imani da shi. Ya faɗa yana tashi tare da yi mata sallama ya fita. Waya ya ma Baba Hamza akan ya shirya wajen rana za su wuce. Kafin ya koma gida ya karya tare da shiga wanka. Lokacin da Abi ya kammala shirin sa ya kira Aliyu wanda yake kwance a saman kujera. Ya gama waya da Mamma wacce ta yi masa albishir na cewar sun karɓi addinin Islama wancan satin da ya wuce. Da ita da Alina. Daman wanda ya auri Alina musulmi ne. Wannan saƙon ya yi matuƙar sanyaya wa Ali zuciya. Har yana ce mata zai shigo da ya samu lokaci. Yana kammala wayar kiran Abbi ya shigo mai. Sai da kiran ya katse sannan ya fara neman layin Abbi. Assalamu alaikum my son, kai maza ka fito za ka kai mu airport. Cewar Abbi bayan ya ɗaga kiran da AK ya yi masa. Limshe idanuwan shi ya kana ya furzar da zazzafar iska cikin tsananin bin umarni ya bi maganar Abbi da cewa, to shi kenan Abbi, gani nan. Sannan ya katse wayar ya miƙe tare da nufar cikin bedroom ɗin shi. Bai tsaya yin wanka ba ya sauya kaya zuwa maroon ɗin voile mai yankan taro-taro. Ya fesa turare tare da ɗaukar waya tare da makullin mota ya bar ɗakin. Saukowa yake daga sama jikinsa fayau sakamakon rashin ƙwarin da bai da shi a halin yanzu. Har falon Abbi ya ƙarasa tare da zama a saman ɗaya daga cikin kujerun falon. Yana zaman jiran Abbi wanda yake cikin bedroom ɗinsa. Mintuna kusan 10 suka jero shi da Mamsi wacce ta riƙe mai babbar riga. Ta ci kwalliya kamar babu gobe. Cikin sauri Aliyu ya zame daga saman kujerar yana gaisar da Abbi. Kafin a ɗage ya gaishe da Mamsi murya can ƙasa.
Da kuma sauri ya tashi ya bar falon ya nufi hanyar compound na gidan. Gaban wata farar Benz ya dakata bayan ya zura key ya buɗe ta ya shiga driver seat. Ya zauna ya kunna rediyo yana saurara. Wajen mintuna 5 ya a zaune sannan Abbi ya ƙaraso da sauri ya fito. Ya buɗe mai back seat sai da ya zauna sannan ya rufe masa. Sai da ya zagayo driver seat ya zauna tare da kunna motar bakin shi ɗauke da bismillah. Ya tashe ta ya nufi bakin gate. Masu gadi suna yi musu fatan alkhairi. Sosai yake sharara gudu, cikin mintuna ya ƙarasa gidan Inna. Daga bakin gate ya danna hon, Baffa Hamza wanda ke zaman jiran su ya fito. Ya shiga motar. Gaisawa suka yi sannan ya tashi motar ya nufi hanyar airport. Cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙarasa, duk wani cuku-cuku tun jiya an yi masu. Don haka ba su fi rabin awa ba aka yi kiransu. Sallama suka yi da su Abbi ba tare da Abbi ya ce mai ga inda za su ba. Haka zalika shi ma bai tambaya ba. Haka ya tattaro ya yo gida. Bai ma wani jima a gidan ba ya wanka ya haɗe cikin shirin sai ya nufi ofis. Ayyuka ya shiga yi da sauran waɗanda bai yi a kwanaki 2n da suka wuce ba. Duk inda ya Fahad na tsokanar shi, mijin baƙar fata. Shi dai dariya kurum yake domin lamarin Fahad ya zama na tsokana. Kuma idan ya saka damuwar shi a ransa sai ta zo tana damun shi. Borno. Da yamma su Abba suka sauka saboda daman tashin rana suka yi. Daga gidan wani abokin Abbi aka turo musu mota, direba ya ɗauko su. A nan cikin Kaigamari, to unguwannin nasu ne ni dai ga su nan. Ko daidai nake faɗi Allahu wa'alamu, Kaigamari ko kai ga dai shi nan kai. Ni dai Kaigamari zan ta ce muku. 'Yan Borno in sun gane to, in ba daidai ba ne ba wani ya man voice ya gyara man. Shi ma abokin Abbin yake mai suna Alhaji Sadiq ɗan Borno. Alhaji Sadiq abokin Abbi ne sosai tun suna Indiya. Sai dai yanzu ba su fiye haɗuwa ba, an musu tarba ta mutuntaka. Sun ci sun sha, wajen magariba suka fito daga gidan. Bayan sun gaisa da iyalan Alhaji Sadiq ɗin har da shi suka ɗunguma a mota. Direban sa na jan su. Da yake Alhaji Sadiq ɗan gari ne tuni ya san gidan marigayi Alhaji Hashim mai anguwa. Ba wata wuya suka sha ba domin cikin sauƙi suka samu gidan. Bayan an masu iso da yayan su Mama mai suna Alhaji Mas'ud, wanda a yanzu shine a kujerar mahaifinsa na wakilcin anguwar. A falonsa na saukar baƙi ya ajiye su. Aka kawo musu ruwa da lemu lokacin ana ta kiran sallar magariba. Don haka sai da suka fita masallaci suka yo sallah sannan suka dawo, lokacin 'ya'yan Alhajin Mas'ud suka yi ta shigo musu da manyan kuloli na abinci. Sosai karamcin mutanen Borno ya burge Abbi, duk da ba a san su ba, ba a san da zuwansu ba. Amma har da tuwon biski da miyar daƙashi a cikin abincin nasu, lallai ɗansa ya yi gamo da gidan dattako. Alhaji Mas'ud ne ya tashi ya ba su waje domin su ci abincin. Da yake duk a ƙoshe suke sun ci a gidan Alhaji Sadiq ya sa ɗan tuwon biskin kaɗan Abbi ya tsakura ya kai bakinsa. Su kuwa su Baffa Hamza ruwa suka sha sannan suka hau hirar karamci na mutan Borno. A haka Alhaji Mas'ud ya zo ya iske su ba tare da ɓata lokaci ba. Baffa Hamza ya gyara zaman shi ya soma kora wa Alhaji bayanin abin da ke tafe da su. Daga ƙarshe ya ɗora musu da cewar, idan har ba a yi mata miji ba, mu nan da shirinmu muka zo, ga sadakinmu nan a hannu. Murmushi Alhaji Mas'ud ya kafin ya ɗan dubi Baffa Hamza. Ina zuwa ranka ya daɗe. Fita yi tare da samun waje ya kira Baba Hassan tare da kora mai dukkan bayanin da waɗannan baƙi suka zo da shi. Sannan ya ce mai yanzu za su zo da sunan gidan domin shi ne ke da haƙƙin ba da auren Fatima ba su ba, domin shi ne mahaifinta a halin yanzu. Da sauri Baba Hassan ya dakatar da shi tare da cewa ga shi nan zuwa shi da ƙanin mahaifinsu da ya yi saura. Cikin lokaci ƙalilan Baba Hassan ya umarci ɗansa Muhammad da ya ɗauko mota ya shiga. Suka biya gidan kawunsu suka ɗauko shi suka yo gidan mai anguwa. Shi ma Alhaji Mas'ud sai da ya kirawo ƙannen shi guda biyu waɗanda suke a matsayin yayyen Mama. Ya yi musu bayani. A nan suka dakata zaman jiran su Baba Hassan. Cikin wannan lokacin suka ƙaraso. Bayan sun gaisa suka ɗunguma zuwa inda aka sauƙi su Abbi. Cikin mutuntaka suka gaisa. Sannan Alhaji Mas'ud ya gyara zamansa. Wannan shi ne mahaifin ita yarinyar wanda suke ciki guda shi da mahaifinta marigayi Malam Hussaini. Kun ga shi ke da haƙƙin ba ku aurenta. Sai wannan dattijon kuma kaka ne a wajenta.
Domin ciki ɗaya suka fito da mahaifinsu. Mu nan dangin mahaifiyarta ne, duka mu uku nan yayi ne wajen mamanta, shi ya sa muka kira su domin mu ba su haƙƙinsu. Don da can ma zan kai ku, to shi ya ce a bari ya zo. Alhaji Mas'ud ya kai maganar yana nuna musu Baba Hassan wanda bakinsa ya ƙi rufuwa. Tun da aka gaya mai maganar neman auren Faltum yake farin ciki, domin kowane uba ya fi son ya ga ya aurar da ɗansa lafiya. Cikin Hausar shi ta Kanuri marar fita sosai suka gaisa da Abbi sosai, tare da Baffa Hamza, sannan ya gyara murya. To alhamdulillahi, duk na ji bayanin ku wajen Yaya Masa'udu. A halin yanzu ba mu yi wa Fatima miji ba, sabida haka ƙofa a buɗe take ta ku nemi aurenta. Amma kafin nan kun san auren yankinmu da naku akwai bambanci. Mu nan yaran Kanuri ne, mahaifiyarta kuma yaren Shuwa. Abu na farko yanzu za ku fara ba da kayan tambaya da sadaki ya biyo baya, tunda kun riga kun yi na farko wato tambayar neman aure, kamar yadda addini ya tanada. Idan kun yi wannan za mu saka ranar aure, idan aure ya rage kamar sati guda, za ku kawo kayan lalle irin su shuga, fulawa da sauransu. Mu ma nan ranar aure za mu haɗa muku kayan ango. Baba Hassan ya faɗa cikin farin ciki. Hakan ba damuwa ba ne. Amma mu dai a mana alfarma ba mu zo da kayan tambaya ko za mu iya haɗa kuɗi baki ɗaya? Don Allah ku ɗan sassauta, al'ada ba addini ba ce. Mu ma nan kowa ya san yaran ƙabilar Fulanin Dukku muna kashe kuɗi wajen bikin yaranmu. So amma mu kam ba za mu yi ba sabida ba addini ba ne. Da dama yanzu wannan bid'ar ke sa aure ya lalace, cewar Baffa Hamza. Dariya su Baba Hassan suka yi tare da juya harshen su. Maganganu suka yi wanda shi ma Abbi nan da nan ya juya wa Baffa Hamza harshe da Fulatanci, yana tambayar sa nawa za su ba da. Cewa ya su yanke da kansu su iyayen yarinyar. To fa a nan aka hau daga, domin su kam su Baba Hassan ba su yanke ba. Cewa suka yi su bayar da abin da Allah ya hore. A take a nan Baffa Hamza ya fito da sabbin kuɗi 'yan dubu-dubu kimanin naira 500,000. 300,000 sadakin Faltum, 200,000 kuma kuɗin kayan tambaya. Sannan ya ƙara fito da 100,000 na goro da alewa. Addu'a suka yi suka shafa sannan suka fidda magana nan da sati 2 za a yi ɗaurin aure. Kenan sai ma an riga bikinsu kafin na su Fahad. Rakiya su Baba Hassan suka yi wa su Abba har mota. Bayan sun raka su da katan ɗin lemuka da ruwa, wanda Alhaji ya bayar aka siyo don ma an yi abin a ƙure ne, shi ya sa ba su tafi da kayan soye-soye ba. A hanya su Abba suke tattauna yadda bikin ɓangaren ke da tsada. Dariya kawai Alhaji Sadiq yake musu. A ransa yana cewa don ma ba shi kuka auro ba, ai da abin ya ci uban haka. A daren su Abbi suka yo Gombe. Su kuwa su Baba Hassan sun tattauna ne akan yadda bikin ya zo musu ba zato ba tsammani. Kafin su yi sallama kowa ya nufi gidansa. Kai tsaye Baba Hassan gidan su Faltum ya shiga. Duk suna falo suna kallo. Da sauri Mama ta gyara tare da amsa mai sallamar da yake yi. Su ma su Faltum gaishe da shi suka yi sannan suka tashi daga wajen. Sai da falon ya yi tsit sannan Baba Hassan ya dire wa Mama waɗannan kuɗaɗen a gabanta. Ya soma yi mata bayani akan komai. Tun da ya soma yi mata bayani take zubar da hawaye. Har ya gama bata daina kukan ba. Dama kenan kin san da maganar Hafsa dan mahaifin yaron ya tabbatar da suna son junansu. Shi ya sa ma muka amshi sadakinsu. Nan da sati 2 za a ɗaura aure. Goge hawayenta ta cikin rashin madafa ta ce, "I, yadda kai min bayani yaron shi ya kula da ni a asibitinsu. To amma babansu ni fa ina tsoro domin mahaifin yaron yana da kuɗi sosai. Fatima yarinya ce, ba na son ta shiga matsala." Murmushi Baba Hassan ya yi. Hafsatu ki yi mata addu'a shi ne, ni kan bani kawo matsalar komi. Insha Allahu kuma na yi farin ciki. Haka zalika duk kuɗin babansu ba zai ba mu tsoro ba, domin shi ya kawo kansa. Abin da ake wa 'yar gata kuma na shirya tsaf ni ma zan yi wa Faɗima. Ya faɗa ba tare da ya karaya ba. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Ashe rabon auren Fatima shi ya mayar da mu Gombe? Murmushi ya yi mata. Duk abin da zan muku Hafsatu ban faɗi ba, domin zumunci na Allah ne. Wanda ya sada shi ya sada rahamar Allah, wanda ya yanke shi ya yanke rahamar Allah. Kuma maganarki haka take.
Rabon Faɗima za ta haɗu da wannan yaron ya mayar da ku Gombe. Kin san zafin rabo, kowa da yadda Allah yake haɗa silar auren shi. Yanzu zan ba wa Rahama kuɗi, gobe ku fara shiga kasuwa. Duk abin da kuka gani in dai ana jerawa a ɗakin 'yar gata, ita ma a siyo mata. Su ma ragowar 'yan uwan nata Allah ya kawo musu, amin. Mama ta faɗa sannan suka yi sallama. Bayan ta ce mai ya tafi da kuɗin, ita ba za ta amsa ba. Shi ma ce mata ya ai daman sadaki haƙƙin Fatima ne. Don haka zai cika ya sai mata ɗan kunnen gwal da sarƙa. Sosai mama ta yaba da dattakun Baba Hassan da son zumuncinsa, wanda a halin yanzu yake ƙaranci. Baba Hassan na fita mama ta ƙwala wa Faltum kira. "Zo nan munafuka." Mama ta kira ta tana hararta. "Mama, ni kuma mai na yi?" ta faɗa tana dariya. Asiya ma dariyar take. Khalifa da ke shigowa yanzu shi ma dariyar ya saki yana cewa, "Hajja mama, mai kuma 'yar gaban goshin taki ta maki?" "Zo na gaya maka, ashe 'yar jakar ubar yarinyar nan soyayya take ban sani ba. Wallahi yau da ba dan nai ta maza ba da sai na ba wa kaina kunya. To ai soyayya ta yi kai, ga sadakinki can wajen babanku Hassan." Mama ta faɗa tana kai mata dukan wasa. Wani irin ajiyar zuciya Faltun ta sauke da sauri kuma jikinta ya fara rawa. "Ni fa mama wallahi ba da wanda nake soyayya, don Allah kar ku amshi kuɗin wani, tunda na zo ni ban da saurayi." Sai ta hau kuka. Tabbas ta san idan har aka sake aka aura mata wani to fa Aliyu zai iya hallaka kansa, ita ma ya mata illa. Da sauri ta matsa gaban mama tana kuka. "Au ba ke kika tura iyayen likita wajen babanku ba? Ni ma kaina na shiga zulumi da yake an karɓi sadakinki sai da ya min bayani. Sannan na gane ashe iyayen wannan likitan ne na Gombe suka zo. Daman soyayya kuke da shi, shi yasa kika sauya kwana biyu da ba kwa haɗuwa?" Wani irin sanyin daɗin farin ciki ta ji tamkar ta miƙe ta hau rawa, sai kuma ta hau borin kunya. "Ni kan mama bai ma sanar da ni ba. Rabona da shi tun a asibiti da ya ce yana so na, na ce ba na son shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.
Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nambar Ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.